Cece-kuce ne ake yi tsakanin maza da mata game da batun juriya a lokacin rashin lafiya. Wasu matan na cewa maza ba su da juriya ko kaɗan idan ciwo ya kama su, yayin da mazan suka dage cewa wannan zargi ba gaskiya ba ne domin mace aka fi sani da rauni tun asali. DW Hausa ta nemi jin ta bakin Maryam daga jihar Jigawa, wadda ta ce mata sun fi maza juriya saboda mace ba ta fasa yin ayyukan gida duk da zafin ciwon da take ji, sai dai idan ta kasa yin motsi ne baki ɗaya. Amma ta yi iƙirarin ganin yadda maza ke kwanciya ko da kuwa ciwon kai ne ya same su. Sai dai Abbas daga Kano ya musanta hakan, inda ya ce tun fil azal haka halittar namiji take, an san shi da ƙarfi da juriyar wahala. Yana mai mamakin yadda za a ce mace ta fi namiji juriya, balle ma a lokacin rashin lafiya. A ɓangaren masana, Dr. Gaddafi Yusuf, ƙwararren likita daga jihar Katsina, ya ce rashin lafiya suna ta tara, amma ga mace jikinta ya saba da jinya a kowane wata lokacin al'ada, shi yasa suke da yawan juriyar ciwo. Amma likita ya ce kowane mutum halittarsa daban ce, kuma ana iya tantance wanda ya fi wani juriya ne ta hanyar gwaji a asibiti. Shin ku a ganin ku waye ya fi wani juriya tsakanin mace da namiji? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.